Ce ‘ya'yanka su zama ba su amfana da wannan dukiyar ba. Ya Allah, duk wanda ya tara dukiyar nan ta corona wanda aka kwasa daga gwamnatin ƙasar nan don a ba wa talakawa, ya tara ya kwashe shi kaɗai, ya Allah, ka jefa masa wani bala'i da ba zai amfana da wannan dukiya ba. Karka ce wai ba a mummunar addu'a, akwai ranar da ake yi. Ba mu cika yi ba ne dai, ba yaren malamai ba ne, amma an kai mu cika yi ba ne dai. Ba yaren malamai ba ne, amma an kai mu bango. Wallahi akan corona ba addu'ar da ba za mu yi ba. Don cutar ta riga ta bayyana a fili ƙarara. Wani lokaci a yi arin gizon lambar adadin masu ciwon, a ƙara ko a rage ko a canja ko a ce a ƙasar nan ne fa gwamna yake zargin cewa ana intimidating ɗin shi sai ya kawo ya taso ba. Maganan ciwon nan ya hana bayin Allah ibada a masallaci, ya hana bayin Allah ibada a coci, ya takura bayin Allah, talaka mai neman ya ci abinci da ƙyar ya takura shi. To saboda haka idan ba a tsaya an bayyana komai a kansa ba, a ina ne za a bayyana? Ba wanda corona bata shafa ba, maganan corona ba wanda bata sha ba. Jinjirin da ke ciki ba, jinjirin da ke ciki corona, maganan corona ta shafe shi saboda uwarsa ta kwana bata ci ba saboda an kulla mijinta ya kasa fita ya nemo mata. In ba ku sani ba, mu mun sani. In kuna so mu kawo muku adadi, za mu iya kawo muku. So da haka batun ka ce wai mun yi zafi ko mun yi sanyi bata taso ba. In ka ga dama ka ce mun ɗauko jahannama mun kawo Najeriya, ba ƙarshen zafi ba kenan. Amma dole mu faɗi cewa zalunci ne abin.